Daga haka suka katse wayar, hankalin Nura ya koma gurin Farida, sai ya tada motarsa ya nufi gida don su tattauna. Yanzu ba lokacin rikici ba ne, dole ne ya lallaɓa ta, tunda ya san duk asirin da ya mata ya warware. Yana isa ya same ta a falo ta ɗaura ƙafa a kan center table tana shan ice cream tare da cin soyayyar naman kaza da ke cikin plate a gefenta. Tana ganin Nura sai ta gimtse fuska kamar wanda aka yi wa saƙon mutuwa. Murmushin ƙarfin hali Nura ya isa gare ta ya zauna gefenta, ya sa hannu ya ɗauki cinyar kaza ɗaya ya soma ci. Sai da ya cinye kana ya ajiye ƙashin ya maida dubansa ga Farida. Na yi mamaki yau da kika ɓullo min ta wannan fuskar. A tunanina yanzu ba gado zaki nema ba, sai shawarar yadda zaki bayar akan yadda za mu ga bayan Imran, tunda kin san yana raye. A gaskiya duk wanda ya baki shawarar nan bai baki mai kyau ba, ko kuma in ce bai san halin da muke ciki ba. Shi yasa ya sa min ƙarfin gwiwar baki shawara. Ni ba zan hana ki gadon ki ba, tunda dama ke ce kika buƙaci da in riƙe maki har zuwa lokacin da kika buƙata. Sannan baki taɓa yi min maganar gadon ki ba har da zan ce ba zan baki ba. Ya kamata Farida ki zauna ki yi tunani, wannan ba hanya zai mai ɓullewa ba ce ba, domin rayuwar mu yanzu shine abin dubawa. Ya ƙarasa magana yana kallon fuskarta, domin zantukansa sun yi matuƙar tasiri a zuciyarta, wanda har sai da fargaba ya bayyana akan fuskarta. Ajiyar zuciya ta saki ta dafe kanta, yanzu ta tuno da ƙalubalen da ke gabansu. Lalle kafin na amsa gado na ya kamata mu gama da matsalar Imran da Fadila. Ta yi maganar a ranta tana cizon yatsa, sai ta ɗago kai ta kalli Nura. Yanzu ya za mu yi? Ya kamata mu binciko inda Imran yake, domin lalle barinsa a raye wani barazana ce a gare mu. Abin da dama nake so ki fahimta kenan. Yanzu tashi tashi mu je gidana na Rigacikun mu samu Fadila a can. Kila in ta ga idonki ta ba mu bayani akan inda yake. Ni ma ban samu komawa ba ta ranar da su Gamzaki suka kama ta saboda jikin Momi. Cikin sauri ta miƙe ta nufi ɗaki don sauya kayan jikinta. Nura ya bayanta da kallo ya saki wani makirin murmushi. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Ke ma zan yi maganin ki da zarar mun gama da Imran. Dukiyar nan ni ne zan amfana da shi. Zan dai iya baki wani shiya a ciki dan kin ba da taki gudunmuwar. Duk a ransa ya jero wannan bayanin yana murmushin mugunta. Farida ta fito cikin shigar riga da siket na leshi. Ta yafa mayafi brown ta ɗauka jaka ta fito. Nura ya miƙe yana karkaɗa ki. Kin yi kamar 'yar shekara 20, gaskiya fa kina ƙara kyau baby. Murmushi ta yi na jin daɗin maganarsa. Ita kanta ta san ta yi kyau ɗin tunda ta kalli kanta a miro. Kowace mace tana son a yabe ta ko muninta, musamman 'yan in ta kwalliya ma, domin haka yana sanya mana wani shauƙin jin daɗi da kuma ƙara ganin mun kai iya kaiwa. Haka suka rankaya a motarsa zuwa Rigacikun. Bayan sun isa gidan suka samu su Gamzaki da zaune a kushin, duk sun fita hayyacinsu kamar wanda suka yi jinyar wata guda. Da sauri Nura ya ƙarasa wurin Gamzaki. Yaya, yaya na ganku duk kun ya mutse ne, me yake damun ku ne haka? Kuma ina Fadila take? Yayi magana yana gyara tsayuwarsa. Gamzaki ya guntun tsaki. Oga, annoba ce ta auko mana na zawo, kullum haka muke zagaye toilet. Cikin ya lalace kamar mun ci abinci mai guba. Ha ha ha, habawa, shi yasa na ji gidan yana ba da wani odo na daban. Yanzu ina Fadila take? Gamji ya nuna masa ɗakin da take ciki, sai suka wuce ciki. Farida ta rufa masa baya. Sun same ta kwance tana barci. Farida ta isa wurin gadon ta kwaɗa mata mari saboda gaba ɗaya tsanar Fadila ya gama ratsa zuciyarta. A gigice ta farka tana zare ido tare da dafe kuncinta tana kallon Farida cikin mamaki. Kalle ni da kyau, yau zan nuna maki ainihin Faridar da baki santa ba. To tunda kika bari kika shigo hanyata, wallahi sai na wulaƙanta rayuwarki. Don haka tun muna mu biyu, ki faɗa min ina kika kai Imran. Fadila sauka ta daga gadon tana guntun murmushi. Zuwa ta gaban Farida suna kallon juna. Ai na jima da sanin ke wace ce, kamar yadda kika haɗa baki da Nura don ganin bayan Imran. To ina muku albishir, Imran yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya fiye da yadda kuke, domin ya fi ku kwanciyar hankali, kuma yana nan bayyana nan da wani ɗan lokaci kaɗan. ‘Yan iskan banza kawai. Farida ta ƙara sauke mata wani marin. Fadila bata bari ta sauke hannu ba, ita ma ta zuba mata guda biyu a dukkan kuncinta. Nura da ke gefe rungume da hannunsa da sauri ya matso wurinsu, ya dunƙule hannu ya naushi Fadila a ciki. Ƙara ta saki ta zube a ƙasa tana dafe cikinta. Farida ta samu damar kai mata mari har biyu a kunci ɗaya. Nura ya tsugunna ya ɗago haɓar Fadila. Yanzu za ki faɗa mana ko sai na kashe ki? Ka kashe ni Nura. Raina fansa ne ga Imran, ba zan taɓa gaya maka inda yake ba. Ta faɗa a galabaice. A fusace miƙe ya zaro bel ɗin jikinsa ya shiga zuba mata, duk ya faffasa mata jikin. Kuka take ba tare da ta furta komai ba. Ita kanta Farida sai da zuciyarta ta karaya. Ta je da sauri ta kama hannun Nura. A hankali ya kama ta.
Ya kamata mu bi ta. Duka ba zai sa ta faɗa mana ba. Ka bar ta haka, ai ta bugu, jikinta ya gaya mata. Nura ya tsaya yana huci, wallahi sai na baki mamaki, sai na nakasa rayuwarki ta yanda ba za ki more ba. Yayi kwafa sai ya fita yana mai da bel ɗinsa, ransa a dagule. Fadila jan jikinta ta yi tana kuka mai tsima zuciya domin ta doku. Tunda take a rayuwarta ba a taɓa yi mata irin haka ba. Lallai dole ta nema wa kanta mafita domin ta hango rashin imani ƙarara a fuskar Nura, kuma zai iya aikata komai a kanta in bata gaya masa ba. Addu'a ta shiga jerowa tana rera kuka mai ban tausayi. Yanzu da ta yarda ta jefa kanta a cikin hatsari, sai dai har gobe ba ta jin za ta yi nadama akan taimakon Imran da ta yi. Da yamma, Imran yana kwance yana kukan zuci, damuwar rashin Fadila ya damu zuciyarsa, ga kuma damuwar rashin sanin halin da innarsa take ciki. Hawaye ne ya zubo masa a fuska, ya soma tunanin ko ya kai kansa wurin Nura ne domin ya ceto rayuwar Fadila. Kamshin turaren da ya ji ne ya daki hancinsa, ya buɗe idonsa wanda suka rine suka yi ja. Da sauri ya miƙe daga kwancen da yake, ya zauna yana kallon Kuzaimatu wacce take kallonsa da murmushi a fuskarta. Ya gyara zamansa yana mai kallonta da mamaki. Rabon da ya sa ta a ido tun ranar da suka bar Abuja. Cikin fuskar tausayi ya soma magana. Anti, da fatan kin zo gare ni domin sama man mafita wajen nemo Fadila. Ina cikin damuwa sosai na rashin ta. Ban san halin da take ciki ba. Ina tsoron kar su Nura su azabtar da ita. Murmushi ta, kar ka damu, insha Allah za ta dawo da kanta. Sai dai ina mai gargaɗin ka, kar ka fita a wannan lokacin. Ka ci gaba da zama a nan saboda kan su Nura ya ɗauki zafi. Don komai ya so mata barbare masa. Sai ta bashi labarin abin da ya faru yau a asibiti. Ajiyar zuciya Imran ya, to shikenan, na yarda da ke domin na san ba za ki cutar da ni ba. Allah ya bayyana ta cikin aminci ya kuma ba mu nasara a kan su Nura. Amin. Sai ta miƙe tare da yi masa sallama ta tafi. Bata so bayyana kanta a yanzu ba, dole ya sa ta zo domin ta karya ƙudurinsa na son fitan da ya soma tunanin yi. Tabbas akwai hatsari in ya fita. Fadila kuwa tana da tabbacin za ta dawo gida da kanta. Da dare, Nura da Farida sun kasa rintsawa, kamar yadda suka ga rana haka suka ga dare. Sai juyi suke yi. Farida saboda tsoro ta kasa kwana a ɗakinta, gani take kamar za ta ga Imran ɗin. Ɗakin Nura ta dawo za ta kwanta, tunanin maganar da Fadila ta faɗa masa suke yi, duk sun firgita ainin da lamarin. A haka suka kwana, kowanne zuciyarsa na yi masa saƙa da warwara mara tushe. Washe gari da sassafe Nura ya tashi ya shirya ya fito falo, ya samu Farida ta tasa breakfast a gaba tana kallo ta kasa ci. Zama ya a gefen ta ya ɗaura hannunsa a kafaɗarta. Farida, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah yau ɗin nan za mu san inda yake. Yanzu ma shirin da na yi canza ne domin in sama mana mafita. Ni kaina lamarin ya fara bani tsoro. Ba za mu faɗi ba, ba za mu faɗi ba, ba za mu yi nasara. Kin san ni, in na sanya abu a gabana sai na yi nasara a kansa. Ɗan guntun murmushi ta, a gaskiya a tsorace nake ba za ka tafi ba ka bar ni kaɗai a gidan nan ba. To ki gama karyawa ki shirya ki tafi gidanku. Zuwa yamma in na dawo zan kira ki ki dawo. Hakan ya miki ko? Yayi maganar cikin lallashi. Daga gira tai tana murmushi. Iyayi man, ina mana fatan samun nasara. Godiya nake, baby na. Sai ya fita yana tsallaki mota sama yana taɓewa. Binsa ta da kallon harara, wallahi muna gamawa da su zaka tattara dukiyata ka bani dan na gaji da aurenka. Ina buƙatar in yi rayuwar freedom. Ta faɗa a ranta tana jan dogon tsoki. Nura yana fita ya kira Bilal ya ce ya hau napep saɗa NDA bus stop. Cike da zumuɗi ya amsa masa da to, sai suka aje wayar. Nura ya ɗauki Bilal a NDA kamar yadda ya ce masa, suka kama hanya zuwa Rigacikun. Bayan sun kai, mai gadi ya buɗe gate. Nura ya fakin ya kalli Bilal. Bari na ɗauko ta don ina buƙatar sauya mata gida. Ok, ya ce yana ƙara jingina bayansa da farin ciki a fuskarsa. Nura ya shiga falon ya ga su Gamzaki kwance a kan tiles suna rungume da cikinsu suna wash Allah. Dan Fadila bata daɗe da yi musu izaya ba, ta koma ɗaki don ta huta. Duk da jikinta da raunuka, Kabila bai fasa yi musu izaya ba kowace rana da irin wanda yake musu. Sosai abin ya bama Nura dariya, ya shiga ƙyalƙyatawa yana mai cewa an yi ƙattun banza, yadda zawo ya ga lafartar da ku shame-shame a ƙasa. Ai wannan sai ku yi sakacin da ajiya ta ta gudu. Ya yi maganar yana kutsa kansa cikin ɗakin da Fadila take. Kwance ganta sharkaf a ƙasa tana mai da numfashi da ƙyar. Zuwa ya ciciɓe ta ya fito ya kai ta mota a backseat ya aje ta ya rufe motar. Ya koma wurin su Gamzaki ya wurga masu bandar ɗin kuɗi guda biyu na 'yan dubu dubu ɗaya ɗaya har 200,000. Gashi ku je asibiti a duba ku, zan neme ku a waya zuwa da safe. Sai ya fice ya dawo mota ya tada suka dawo suka taho NDC, gidan gonar Imran. A can cikin gidan yake, babu mutane a area sai gonaki da shuke-shuke. Katon gida ne mai ɗauke da kayan lambu a ciki da duk wani kayan itace na ci akwai bishiyoyinsu, ga kuma wani ɗan ƙaramin gida a ciki wanda yake da ɗaki uku da madaidaicin falo. Akwai kujeru da gado da komai na buƙata. Imran ya gina wannan gidan ne domin hutawa in yana buƙatar kaɗaici shi da iyalinsa, amma da yake bai samu wata Mata ta gari ba, ba su taɓa kwana a gidan ba, sai dai su je su yi ni su dawo. Shi ma a cikin ƙorafi take, bai wuce sau biyu ta taɓa zuwa ba, sai dai in shi yana ra'ayi ya zo shi kaɗai yana zaga lambun, sai kuma masu aikin lambun da suke kula da gidan. Nura suna isa, Bilal ya sauka ya buɗe masu gate saboda gidan ba kowa. Nura ya jima da korar masu kula da gidan gonar, ya kutsa kai ciki ya yi fakin. Bilal ya rufe gate ɗin, ya zo ya samu Nura da yake ƙoƙarin ɗaukar Fadila. Cikin sanyin murya ta ce,
"Bari zan taka da ƙafata." Nura ya dube ta yana murmushi. "Ashe idon ki biyu." Guntun murmushi ta sai ta kai kallon ta ga Dr. Bilal. "Likita, ashe kai ma da kai a tawagar." Gimtse fuska ya ja tsaki. Haka suka tasa ta a gaba suna tafiya har suka kai cikin falon gidan. Suna shiga, hasken wutar lantarkin ya ɗauke, ƙofofin gidan suka rufe. Da sauri Nura ya shiga kunna hasken wayarsa, duk da akwai hasken rana da ya hasko ɗakin, amma duk da haka akwai ɗan duhu. Kai ka ga NEPA sun masa tsiya ko? Amma bari mu shiga ciki tunda da hasken waya. Nura ya magana yana riƙe da hannun Fadila. Suka shiga wani bedroom, Bilal na biye da su a baya. Kwata-kwata Fadila bata kawo cewa fyaɗe za su yi mata ba. Tsugunnawa ta yi akan gwiwoyinta, kanta a sunkuye. Nura ya isa gabanta, ya kama gashin kanta, ya ɗago fuskarta. Ta cije leɓe domin ta ji zafin hakan. "Za ki faɗa mana inda Imran yake ko sai na yi fata-fata da ke a gidan nan?" "Na gaya maka sai dai ka kashe ni domin raina fansa ce ga Imran. Ba zan taɓa bari ku ƙara salwantar da ransa ba." Nura ya kifa mata mari tare da kama rigar da ke jikinta, ya sa ƙarfi ya keta ta. Cikin tashin hankali Fadila ta kama rigar tana zare ido. "Za ki faɗa ko sai na keta miki haddi? Wallahi ba zan raga miki ba. Na yi na ba ma Bilal wuri ya ɗana, kin ga mun gusar da ƙishirwar ruwan sha'awar ki da muka daɗe da shi a ranmu. Sannan kuma ki faɗa mana inda Imran yake, sai in sake ki lokacin da na gama toshe miki kunne da wannan maganin wanda zaki zama kurma na har abada." Yayi magana yana dariyar mugunta. Zama ta yi dirshan da mazaunanta ta soma jans tana yin baya. Tsananin tsoro ya bayyana a fuskarta tana zub da hawaye. Ta san tabbas tun da ya furta zai aikata. Bilal ya kwashe da dariya. "Babban likita, ashe dai ina da rabon ganin tsoro a fuskarki. Ashe zan ga ranar da hawaye tsoro za su sauka tare da firgici haka a fuskarki. Lalle yau na ga ƙarshen cika baki." Fadila ko kuka kawai take yi tana jan jiki har ta cimma bango. Yau dai ba ta da bakin magana, duk iyayen da take iya dake zuciyarta, amma yau babu wannan gwanjin a tattare da ita. "Za ki faɗa ko sai na aiwatar miki da mummunar nufina?" Ta ce jikinta na rawa. "Zan faɗa, wallahi zan faɗa, don Allah kar ku taɓa ni, ku rufa min asiri. Ban taɓa aikata zina ba." Ta ƙarasa da kuka mai cin rai. "Ok, ina jin ki, faɗa faɗa." "Tare da shi na dawo daga Abuja. A ranar muka sauka a Arewa Hotel, a nan muka kwana. Na bar Imran a hotel ɗin na tafi gidan Inna Rabi da Asba. Ni ce na ɗauke Inna na ɓoye ta a wani gida saboda kar ku ce za ku cutar da ita. Na tafi hedikwatar 'yan sanda domin na yi basaja akan ban taho da Imran ba, na bar shi a Suleja. Shine fitowa ta yaranka suka sace ni. Yanzu ban sani ba ko Imran yana nan a hotel ɗin ko baya nan." Tana magana tana kuka da shishshika. Bayan ta yi shiru da ta rufe bakinta tana kuka. "Da kyau Dr. Fadila, salonki ya burge ni. Kin iya haɗa makirci. Wato ina ganin nafi kowa iya makirci. Ashe ke ma gwana ce? Waye ya gaya miki cewa shine Imran?" "Baba Habu shine ya sanar da ni akan shi ma taimakon sa ya ciro shi a rami. Hakan yasa na yarda shine Imran tunda na gano kuna son kashe shi." Sai ta ɓoye ainihin maganar da suka yi da Imran a ranta. Marin ta Nura, Bilal yana tsaye yana kallon ikon Allah. Ko kaɗan bai ji tausayinta ba, farin ciki yake yi yau ya ga ƙarshen rashin mutuncinta. "Bilal, koma gefe ka sha kallo kafin in baka guri. Yau zan gwada miki sakamakon abin da kika aikata da irin wahalar da kika bani." Yana kaiwa na ya ɗauke ta cak sai saman bed ya soma ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Fadila ta shiga ture shi iya ƙarfinta tana kuka da muryarta da ya dishe. Wani irin gigitaccen ihu ta saki, duk sai suka toshe kunnuwansu da hannu biyu. Nura ya ji an yi sama da shi an buga shi da bango. Bilal ma aka yi hajijiya da shi a sama aka faɗo da shi ƙasa. Aka fara sakar musu yayyafin ruwan zafi mai kama da garwashin wuta. Ihu suka fara saki na ƙatti wanda iyakacinsa ɗakin baya fita waje. Wani mugun gurnani suka fara ji marar daɗin saurare. Ga azaba ana sakar masu har tsawon minti 15 kafin komai ya lafa, ɗakin ya ɗau wani irin haske. Kabila ya bayyana musu a siffarsa, dukkansu sai da suka suma saboda tsabar firgici. Gigitaccen dariyar Kabila ne ya farfaɗo da su daga sumar da suka yi. Suka shiga ƙwara amai saboda tsananin warin bakin Kabila da ya cika ɗakin. Nura wandonsa ya jiƙe da fitsari ya makure a bango. Maciji ne ya taho daga saman kansa ya sauko ya naɗe masa wuya gam ya shaƙe shi, sai ya saki gigitaccen ihu yana tsalle. Shi kuma Bilal baƙar kunama ce guda biyu suka sauka cikinsa suka shiga ganna masa cizo, banda ihu da tsalle babu abin da yake yi. Kabila yana tsaye yana zaune. Kabila yana musu dariyar mugunta, sai da ya ga sun jigata sosai sai kunama da macijin suka ɓace. Kabila ya shiga zuba masu wani bulala na kata sai da ya masu lilis.
Suna kwance sai nishin wahala suke fitarwa, duk ya fasa masu jiki. Kabila ya tafi ɗakin yayi duhu, ruwan zafin nan ya shiga yafi a cikinsu mai kama da garwashin wuta. Kuka suke amma muryarsu ya dishe, sai sosa jiki suke yi suna neman wurin guduwa. Babu wanda ya iya furta addu'a a bakinsu, duk tunaninsu ya gushe saboda azaba. Daga bisani ya kunna haske ya soma magana cikin amsa kowa yana fita aman sautin. Ni ne nan Kabila, a taɓa ni a sha azaba, ba zan raga wa duk wanda ya shiga gonata ba. Ina da kwandon azaba kashi-kashi ga wanda ya nemi raɓar Fadila. Sai wani irin ihu irin nan take su Nura suka ɓarke da zawo. Sun riga sun sadakar lokacin mutuwarsu ne, dan a ganin su Kabila mala'ikan ɗaukar rai ne ya zo musu a bazata babu shiri. Nadama ce ƙarar a fuskokinsu, kowanne zuciyarsa ta soma hango musu.